Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan kafa ta Ɗan Kullum Online TV, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Sunana Ishaq Muhammad. A yau a cikin wannan shiri na Sana'a Sa'a muna tare da wani mai sana'a kifi. Bari mu biyo ku ji bayani daga bakin shi. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To madalla. Wannan wani irin kifi ne kake sayarwa?
Da kifi ne muke sayarwa na Hausa na cikin dam.
Na cikin dam.
Eh, wanda ake kamowa kullum ne ake kamo shi, ba wani kiwo bane.
Na'am. To me a suna ne, akwai sunan da aka yi mai?
To suna na kifi ne, akwai rajiya, akwai rago, akwai tarewaɗi, akwai karfasa, akwai tilafiya.
To shi wannan me yake, me a sunan shi? Shi rajiyan ne?
Eh, a rajiya akwai rajiya, akwai rago, ragon ruwa.
To yaya yanayin farashin kifi yake?
To farashi ne ko nawa mutum ya zo yana iya samu, akwai 500, akwai ₦2,000, akwai 2,000, akwai 3,000, har 5,000, har 10,000.
Akwai na 200?
Har na 200 ana samu.
To kamar shi wannan kifin, idan mutum zai zo ya saya, wani wuri zai iya samun ka?
Zai samu na GRA nan Muslim Foundation, bakin ainihin kotun ta daidai Muslim Foundation.
Ok, daidai titin Muslim Foundation.
Eh.
Nan GRA.
Nan GRA bakin daidai wurin ba.
Yana da ko da testing?
Yana da test sosai.
To masu kallon mu, kun dai ga kifin Nasiru Aliyu wanda ke zaune a nan GRA a titin Government House. Da fatar kuma za ku zo ku sayi wannan kifi domin kifi ne mai daɗi, ga farashi, ga rahusa. Malam Nasiru, muna godiya.
Na'am.
Sai an jima. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Sana'a Sa'a. Da fatar idan wani na so a tallata mashi hajar shi ko kuma kasuwancin shi, zai iya tuntuɓar mu a mazaunin mu da ke nan GRA, ko kuma zai iya tuntuɓar mu a lambobin wayar mu wadda ke makale a wannan akwati na wayar ku. Na bar ku lafiya, sai an jima.